Tofa turkashi, shugabannin ƙasashen Ghana da kuma ƙasar Cote d'Ivoire sun fara zawarcin shugabannin ƙungiyar AES Nijar, Mali, Burkina akan su dawo a ci gaba tafiya a cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin, kamar yadda a yanzu haka dai kuke gani. Cikin wata ziyara da sabon shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya kai a ƙasar Cote d'Ivoire wajen Alassane Ouattara, kamar yadda dai kuke gani cikin wannan bidiyo a yanzu haka, sun fara tattaunawa akan batutuwa wanda Dramanin ya kai ziyarar ayyuka ƙasar Cote d'Ivoire, sai gashi dai sun bige da zancen dawowar ƙungiyar AES cikin kan ECOWAS, wanda suke tunanin cewar ƙasashen guda uku ficewarsu akwai damuwa, akwai matsala, ya kamata su dawo a ci gaba da tafiya, inda suka ambaci ECOWAS da gida, su dawo gida a ci gaba da tafiya domin ci gaba da mu'amala mai ɗorewa, kamar yadda dai wayannan mutane biyu suka bayyana. Wanda wannan al'amari dai abin mamaki baya karewa a cikin wannan tafiya ta ƙungiyar ECOWAS, tun bayan da ƙungiyar AES ta girka tafiya ta musamman ta tabbatar da ficewar ta dai daga wannan ƙungiya ta ECOWAS, sai gashi dai al'amura da dama na ta sake fitowa fili, inda a yanzu haka dai cikin wannan bidiyo da kuke gani tattaunawa ce ta gabata a cikin ziyarar da sabon shugaban ƙasar Ghana ya kai ƙasar Cote d'Ivoire kan abin da ya shafi ziyara ce ta aiki, amma dai sun fike da batutuwa akan abin da ya shafi ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina, wanda suke kira a gare su da su dawo a ci gaba da tafiya a cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS domin tabbatar da ci gaban ƙasashen Afirka. To abin tambayar a nan, ƙasar Cote d'Ivoire dai shine shugaban ƙasar su Alassane Ouattara ya manta da irin cin fuska da irin cin kashi tare da takunkumi da ya shiga ya fita aka kakaba wa ƙasar Mali da kuma jamhuriyar Nijar, har ma akwai yunkurin kawo farmaki tare da yaƙi tun bayan juyin mulki a waɗannan ƙasashe. To amma dai ba abin mamaki ba ne, sakamakon Turawa ne suka turo su domin su ci gaba da zawarcin waɗannan ƙasashe uku don ficewarsu daga cikin wannan ƙungiya. Ƙungiyar na neman tarwatsewa kamar yadda dai muka sani. Wanda ko a cikin wannan sati ma dai da muka sani, shugaban ƙasar Gini Bisau shi ma dai ya yi taware, wanda aka turo jami'an cikin gwamnatin ECOWAS ɗin akan su zo a tattauna akan batun zaɓe, amma ya yi fatali da su, ya watsi da su. A yanzu haka dai ECOWAS na karɓar barazana mai tarin yawa a cikin waɗannan ƙasashe tun bayan ficewarsu daga ƙungiyar ta ECOWAS. To a yanzu haka dai ƙungiyar AES ɗin al'amura ne dai na ci gaba ke ci gaba da wanzuwa tun bayan da aka yi taro na musamman a birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar wajen girka Confederation ɗin AES, wanda shugaban ƙasar Malin ke jagoranta. Tuni dai al'ummar waɗannan ƙasashe uku suka fiddo da fasfot ɗinsu, wanda jim kaɗan ko bayan haka sai ga tutar ƙasashen AES ɗin ita ma ta fara yawo, wanda fadar shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya girka ta a fadarsa. Haka zalika dai shi ma shugaban ƙasar Malin jagora uban tafiya shi ma ya girka wannan tuta dai a cikin wannan fadar tasa kamar yadda kuke gani. Haka ita ma Burkina Faso. To wannan al'amura dai na ci gaba tare da kawo ƙarshen farmaki da kuma 'yan ta'adda a wayannan ƙasashe uku, al'amarin ya fara yin nisa, tafiyar ta fara tafiyuwa, al'amarin dai ya fara nuna cewar wannan ƙungiyar ta AES ƙungiya ce da za ta zamo barazana ga ƙungiyar ECOWAS ɗin, domin tabbas akwai bambance-bambance da dama tsakanin wayannan ƙungiyoyi guda biyu. Wannan ƙungiya ta ECOWAS ƙungiya ce dai wacce turawan mulkin mallaka ke juya ta, ke kuma sa hannu akan dukkan al'amuranta, saɓanin wannan ƙungiya ta AES wacce ƙungiya ce dai da muka sani ta ƙasashen yankin Sahel, wacce suka girka ta domin ci gaban ƙasashen tare da buɗe ƙofa da dukkan wata ƙasa ta Afirka da ta shigo a wannan tafiya. Ƙasashe ne dai da za su yi tafiya su ci kashin kansu ba tare da Turawan mulkin mallaka sun sa baki a cikin tafiyar tasu ba. To masu sauraro, al'amura dai da dama na ci gaba da wanzuwa a cikin wannan ƙasashe na AES, sai dai mai fatan Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa musu, ya kuma dafa musu a dukkan al'amuransu da kuma yunƙurinsu domin kawo ci gaba a wayannan ƙasashe uku. To wasu rahotanni dai da ɗumi su da suke sake iske mu a cikin wannan mako, wanda ake sa ran ƙarshen wannan mako sabon shugaban ƙasar Ghana zai dira a ƙasar Malin domin kawo ziyara ta musamman gurin shugaban ƙungiyar AES ɗin, wato Janar Assimi Goita. To za mu tara maraka kuma mu jira mu ji abin da zai zo da shi tare da batutuwan da zai kawo, shin meye makasudin zuwansa, me kuma yake ɗauke da shi. Duk dai sai ku tara ku raka ku biyo mu a sannu a hankali, za mu kawo muku rahotannin idan dai wannan ziyara ta tabbata. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lafiya, ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Masu sauraro, wannan za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi duba ga irin waɗannan ƙasashe da suka haɗa baki domin ganin sun kawo ƙarshen ƙungiyar AES wajen komowa su haɗe a cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin. Ko me za ku ce? Mu haɗa comment section. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.